Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararriyar jarumar nan ta masana'antar Kannywood, wato Aisha Izzar So, wacce aka fi sani da Hajiya Nafisa Izzar So, wato Aisha Najamu, yayin da a karo na biyu ta fito ta sake shan ƙalubale na bayyana ra'ayinta da ta yi dangane da ƙungiya ta Shi'a. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku shirye-shiryen namu waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Daga ɓangaren jarumar shiri mai dogon zango, wato Aisha Najamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzar So, wannan karan ma ƙalubale ta samu kasancewar tana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar nan ta Shi'a, wanda wannan ƙalubale ba shine karo na farko ba da ta ƙara samun ƙalubalen a dangane da kasancewarta a ƙungiyar ta Shi'a. Ko a shekarar da ta gabata, a ranar zagayowar haihuwar Maulidin Imam Ali, Aisha ta yi wa ɗaukakin musulmin duniya ta'aziyar rasuwar Imam Ali, wanda wannan shine ya jawo ƙofar buɗewar cece-kuce da kuma danganta ta da Shi'ar, wanda har hakan ya sa ta fito ta yi magana a kan lamarin, yayin da take bayyana cewa don musulmi ya fito ya yi murnar Imam Ali, shikenan dan ya yi murnar zagayowar haihuwar Imam Ali shine kuma bai yi daidai ba da Fadimatu, shikenan dama sai dan Shi'a ne shin yake son Imam Ali da Fadimatu. Wannan ba daidai ba ne a gare ku masu yaɗa jita-jita, daga bakin Aisha Izzar So a wancan karan. Su dai kuma a wannan lokacin ma jarumar ta sake shan irin wancan cece kucen a ranar Ashura, ranar da ɗaukakin 'yan Shi'ar suke fitowa tattaki da koke-koke na baƙin cikin tunawa da kisan gillar da aka yi wa jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Imam Hussein, inda a ranar aka ga Aisha Izzar So ta wallafa wani bidiyo sanye da baƙaƙen kaya kamar yadda 'yan Shi'ar suke yi, ta je ta shiga mota, kana ta sanya sitika mai alamar kuka da alamar addu'a, haka zalika da alamar soyayya. Ko da ganin wannan fa sai aka ɗauko waccan maganar mabiya Shi'an nata da ta wallafa suna "Labbaika ya Hussein", suna ba da tabbacin cewa ita ma kanta tana cikin ƙungiyar Shi'ar. Sai dai a kawo yanzu a wannan karan har zuwa yanzu Aishar bata fito ta tanka kowa ba, kuma bata ce kowa komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru, kuma bata maida wani martani ba ga wannan maganganu da ake mata. Ba su sa ta fito ta bayyana asalin aƙidarta ba, kuma ba su sa ta fito ta bayyana asalin cewa ita tana cikin ƙungiyar Shi'a ba. Kuma haka zalika bata fito ta nesanta kanta da ƙungiyar ta Shi'a ba. Ita dai yanzu ba a samu tabbacin cewa tana cikin ƙungiyar ba kuma ko ba ta cikin ƙungiyar. Wannan lamari dai ya sha bamban da yadda mutane suke tunani, kamar idan sun yi magana a wannan karan za ta fito ta tanka musu kamar yadda ta tanka wancan karan. To wannan kenan, wannan shine kaɗan daga cikin ƙalubalen da Aisha Izzar So ta samu ta kuma fuskanta a dangane da wannan tafiya tasu ta Shi'a. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin ɗora muku wasu sababbin labaran namu masu inganci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da ra'ayoyinku a dangane da abin da muke kawo muku. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarukan namu kamar yadda muka saba. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.